Wannan sarkin ƙarfi da yake cewa inna Allaha huwa razzaqu zul quwwatil matinu, ko awalam yara allazina, yace bari in gwada muku ƙarfi na ma. A cikin ƙarfi na shine ku kafire ba ku ga cewa annas samawati wal ard kanata ratqan fa fataqnahuma. Eh, yanzu akwai ƙarfin da ya kai wannan? Allah ce yau ba ku ga da sammai da ƙasai da amanna suke a buɗe ba, ni ne na ɓara su. Ratuku da fatuku wannan ba sai Allah ba. To wannan khaliqun ne yake cewa, ya kalli shugaba ya ce ya ayyuhan nabiyyu, ya kai wannan babban annabi, ya kai wannan babban annabi. Dan girman Allah malam, mutane me suke so ne? Mu mai da hankali da kyau, mu so annabi. Shi ne yaren da ake ji a lahira. Duk wani abu in kai shi sa ya kirayi alkiyama sunanta yawmut tagabun, ba sunanta ranar kamun gaba. Eh, mutum ya je ya tafi da abu wanda yake tsammanin kasuwarsa ce za ta ci, sai ya ga ashe ba a siyansa, ko kyauta za ka bayar ba za ka karɓa ba. Eh, ba Allah ya kira ranar kiyama yawmut tagabun? Ai kamun ga kowa ya san kamun ga ko. Misali, ka tafi wani gari can ko wata ƙasa, ka je ka siyo wata haja. Hajar a nan garin ana sai, a nan Najeriya ana sai da ita naira 500 biyar. Kai kuma a can sai aka ce da kai in ka siya za ka samu riba mai yawa, amma 30,000 30,000 za ka siya, amma inda za ka kawo naira 500 biyar ce. Amma kamun ga ko ba ma ba? Eh, za ka yadda maka an aka kawo ka biya kuɗin saukewa? Eh, ai daga nan ma mutum ya haukace gaba ɗaya, ko ba haka ba? An maka mun ga. To ba ka so a yi maka mun ga a lahira, ka tafi da san manzan Allah. Eh, ka tafi da shugaba, ka tafi da shugaba. Kana cikin layin wanda Allah yake cewa yas'a nuruhum baina aidihim wa bi aymanihim